أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, controller, and designer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal prophet sent by Allah for the salvation of mankind. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. We thank the Almighty Allah for giving us this opportunity to continue with our explications of the glorious Quran in respect of one of the most controversial prophets of Allah, known as Jesus alayhi salam, the son of Mary. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da iyalansa da dukkan sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today, inshallah, we are going to continue with the explication or interpretations of the glorious Quran in honor of Jesus, the son of Mary. Yau in Allah ya yarda za mu ci gaba da bayananmu a cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, wannan wata na rahama, watan Ramadana, insha Allahu bayanan da za mu yi dukkansu waton saƙo ne zuwa ga Kiristoci. This is a message to the Christians. That means it is a package to the Christians. Goron waton Ramadana zuwa ga Kiristoci akan Yesu Almasihu. Don haka duk bayanan da za mu yi suna za mu yi su ne akan matsayin Annabi Isa alaihi salam. Domin nan ne matsalolin Kiristoci suke. Wane ne Yesu Almasihu? Nan ne rashin fahimtar Kiristoci waton suke gaba ɗaya akan Yesu Almasihu, domin ba su fahimci wane ne Yesu Almasihu ba, ba su fahimci matsayinsa ba, balle su fahimci karantarwarsa. They do not understand the real position and status of Jesus, not to talk of understanding the teachings of Jesus. Because if you understand the teachings of Jesus, you wouldn't have stigmatized him as God or Son of God or any other thing other than a human being. Domin da kun fahimci matsayin Yesu Almasihu ko kuma kun fahimci karantarwarsa, da ba ku riƙe shi Allah ba ko ku riƙe shi ɗan Allah ko wani abu daban wanda ya wuce matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aje shi da shi da mahaifiyarsa. So za mu ci gaba insha Allah. Yesterday we discussed about verse 75 of the Holy Quran in Surah Al-Ma'idah. Mun yi bayani akan aya ta 75 a Suratul Ma'ida game da matsayin Annabi Isa alaihi salam, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Mal Masihu ibn Maryama illa rasulun," that Christ Jesus, the son of Mary, is only a messenger from the Almighty Allah. Cewa Yesu Almasihu ɗan Maryam bai kasance ba face manzon Allah. We have brought a lot of verses from the Bible to prove that Jesus was sent as a messenger and a prophet from the Almighty Allah. Mun kawo ayoyi da dama a cikin Bible domin tabbatar da cewa lalle Yesu Almasihu manzon Allah ne kuma annabin Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗe shi a cikin Alkur'ani. Kuma Kiristoci sun rasa yadda za su yi da waɗannan ayoyin, sun rasa yadda za su yi, domin me? Akwai su a cikin littafansu cewa Yesu Almasihu annabin Allah ne, manzon Allah ne. Mun ba da ayoyi kusan guda 10 da suka tabbatar da haka. Therefore, Jesus was sent as a messenger From the Almighty Allah. قد خلت من قبله الرسل, and there were other messengers and prophets that passed away before the advent of Jesus. Akwai annabawa da dama waɗanda suka shuɗe kafin shi Annabi Isa alaihi salam. Wato shi Annabi Isa yana ɗaya daga cikin annabawan Allah, yana ɗaya daga cikin manzannin Allah. That is to say that Jesus was one of the prophets and messengers sent by the Almighty Allah. Kuma dukkan waɗannan annabawa gaba ɗaya mutane ne. They were all human beings, all the messengers. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. That is what Allah says. We send not any of our prophet or messenger before you, O Muhammad, except human beings to whom we send our revelations. Wato ba mu aiko gabaninka ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabawa da manzanni face mutane ne. Nuhi ilaihim, and we send our revelations unto them. We send our inspirations to them, waɗanda muka wa wahayi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, and if you are in doubt or you don't know, ask the men of knowledge, meaning the people of their own various dispensations or their generations, their respective people in their own generations. Or you look at the scriptures. Idan ko ba ku sani ba, ko kuna shakku, to ku ambaci ma'abota ilimi. Ahad ma'abota ilimi, wato Yahudawa da Nasara masu ilimi daga cikinsu in ba ku sani ba. In ma har ba su nan, to ga littafan nan. Therefore, all the prophets of God were human beings. If it were to be the angels living on the surface of the earth, as we human beings are living, da a ce mala'iku ne ke zaune a doron ƙasa kamar yadda mu muke, and God has given them the faculties of choice, kuma Allah ya ba su zaɓi, God will have sent angels to preach to them. Da Allah ya aiko mala'iku sun yi musu wa'azi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya. Therefore, as we are all human beings living on earth, duk da mu mutane ne, then God sent his prophet and messengers among human beings to preach to human beings in the language they could understand. Sai Allah ya aiko annabawa daga cikin mutane ya tada su domin su yi wa'azi ga mutane in the language they could understand, ga irin yaren da suke fahimta. And Jesus was one of them. Kuma Yesu Almasihu yana ɗaya daga cikinsu. Unfortunately, amma abin mamaki wa, most of the Christians, including their pastors, bishops, reverend fathers, do not believe that Jesus was a human being. Ba su yarda cewa Yesu Almasihu mutum bane. They call him God, suna kira ne Allah. They call him Son of God, suna kira ne ɗan Allah. And they call him, that he was 100% God. Shi Allah ne gaba ɗayansa. And they even say that there was no God except Jesus. Wai babu ma wani Allah sai Yesu Almasihu. And up till now they still have this belief. Har yanzu suna da wannan belief. But if you read their Bible, in kun ka karanta Bible ɗinsu, in 1 Timothy chapter 2 verse 5, a cikin Timothy na farko sura 2 aya 5, the Bible says, Bible ya ce, there is only one God, Allah ɗaya ne tak, and one mediator between men and God, that is the man Christ Jesus. Akwai kuma ɗan tsaka-tsaka tsakanin Allah da mutane ne, shine Yesu Almasihu mutum, wato manzo kenan, manzon Allah. Wato Allah ya aiko shi zuwa ga Bani Isra'ila, kamar yadda muka faɗa muku, that Jesus was a man, a mediator between men and God. So he was not a God, but a messenger, a mediator, a middleman, an agent of God, a prophet of God, a messenger of God between the Almighty God and the people to which he was sent. That means the Jews. As written in Matthew chapter 15 verse 24, where he said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Kamar yadda aka rubuta a cikin Matta Sura 15 aya 24, Inda Yesu Almasihu ya ce, an aiko ni ne bas zuwa ga ɓataccen tumaki na Bani Isra'il. So Jesus is a man according to 1 Timothy chapter 2 verse 5, meaning a human being. Then in the book of John chapter 8 verse 40, a cikin Yohana Sura 8 aya 40, Jesus told his people, Yesu ya ce ma mutanensa, "You wanted to kill me? Kuna son ku kashe ni? I, a man that have told you the truth which I heard from God." Ni mutum ɗan Adam da na gaya muku gaskiya da ni jiyo daga Allah. To in Yesu Almasihu shi Allah ne, me yasa zai ce wai ya faɗa musu gaskiya da ya jiyo daga Allah? Sai ya jiyo daga wani Allah, ba shi ne Allah ba? Why did he have to hear from someone before he passed judgment if he was God? So he is not God. A man approved or sent by the Almighty God. That was the position of Jesus. Then in Act of the Apostles chapter 2 verse 22, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22, one of the disciples of Jesus, ɗaya daga cikin sahabban Yesu Almasihu, called Peter, ana ce masa suna Peter, Bitrus kenan, said, ya ce, "Ye men of Israel," ya ce, ya ku mutanen Bani Isra'il, hear this words, ku saurari wannan magana da zan gaya muku. Jesus of Nazareth, Yesu Banazari, wato wanda aka haifa a wani ƙauye da ake ce ma Nazareth, is a man approved by God. Shi mutum ne wanda Allah ya tabbatar. Wato, he was anointed by the Almighty God. He was chosen by the Almighty God. He was honored by the Almighty God. An'amna alayhi. And we bestow our favor on him. A servant God has bestowed. Allah ya masa ni'ima. Jesus of Nazareth is a man approved by God. Yesu Almasihu mutum ne wanda Allah ya tabbatar. By miracles and wonders and signs which God did through him in the midst of you, as you all know. Ta hanyar mu'izoji da abubuwan ban al'ajabi da Allah ya yi ta hanyarsa, Allah ya ba shi wannan power a cikinku, kamar yadda kuka sani. Which means that Jesus was given the power by God. He was sent by the Almighty God. Yesu Almasihu Allah ya ba shi wa'annan mu'izoji, ba nashi ba ne. He was not the source or the author of such power. Ba shi ne ya ƙirƙiro wa'annan ba, a'a, Allah ya ba shi. Just as we read in one of the verses of the Holy Quran, kamar yadda muka karanta a cikin suratul, a wata aya cikin Alkur'ani, Suratul Ra'ad. God has assigned signs and wonders to his prophet. Allah ya ba annabawa ne mu'ujiza domin mi su karantar da mutanensu. And Jesus was one of them. He performed a lot of miracles, signs and wonders, as we read also in Surah Al Imran, verse 49. You know, he raised the dead, he cured the blind, he cured the lepers, you know. He announced to people what they ate in their houses. Yana tada matattu da warkar da kutare da makahi. Kuma yana sanar da mutane abin da suka ci gidajensu. Bi iznillah, by the permission of God. Wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa bi iznillah wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. And he was sent as a messenger by the Almighty God to the children of Israel, saying that I have come to you with signs and wonders from your Lord. Allah ya aika shi a matsayin manzo zuwa ga Bani Isra'ila, ya ce ina zo muku da ayoyi bayyanannu daga Ubangijinku. Ina yi muku wani abu mai kama da tsuntsu, idan na hura gare shi, it becomes a bird and fly away.
And I heal him who is born blind and the lepers. Ina warkar da waɗanda aka haifa suna makahi da kutare, bi iznillah, with the permission of God. Wa uhyil mauta, and I raise the dead. Ina tadda matattu, bi iznillah, with the permission of God. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. And I announce to you what you ate and what you store in your houses. Ina kuma sanar da ku abin da kuka ci da abin da kuka aje a gidajenku, bi iznillah, by the permission of God. Inna fi dhalika, verily in this, la'ayatan lakum, there are signs and wonders to you. A cikin wa'annan akwai abubuwan ban al'ajabi gare ku, ayoyi, don ku gane Allah ɗaya ne kuma shi ya aiko ni, ni manzonsa ne. In kuntum mu'minin, if you are true believers, in dai ku mu'minai ne na gaskiya. And that is the reason why Allah says, wa ma kana linabiyyin an ya'tiya bi ayatin la bi ayatin, that it does not behove a prophet to come with a sign or a messenger illa bi iznillah, except with the permission of Allah. Sai da izinin Allah wani manzo ke zuwa da wata aya ko wani annabi. And that is the reason why even in the Bible, in John chapter 5 verse 30, Jesus said, "On my own authority, I can do nothing." Yesu ya ce, ni ban iya yin komi da kaina. Don wa'annan ayyuka na tada matattu da kutare da warkar da kutare da makahi da nake, ba iko na bane, the power belongs to God. John 5:30, Yohana Sura 5 aya 30. Har kuna ce mai wai shine Allah. To bisa ba ku ce ma Annabi Musa Allah ba? Shi ma ai yayi mu'izoji. Moses performed miracles. Why don't you call him God? According to your Bible, even the miracles performed by Moses were more supernatural and greater than that of Jesus. Mu'izojin da ma Annabi Musa ya sun ma wuce na Yesu Almasihu. According to the Bible. Kamar yadda yake rubuce a cikin Bible. Sun wuce. Elijah and Elisha, all of them perform miracles. Annabi Iliya da Aliyasa'u dukkansu sun yi mu'izoji da sauran annabawa. Therefore, Jesus is a man sent by the Almighty God. Don haka Yesu Almasihu mutum ne ɗan adam, shi ba Allah ba ne. Can a man be God? Shin mutum na iya zama Allah? Or can God be man? Ko ana ce ma Allah mutum? Let the Bible answer the question. Bari Bible ya ba mu ansa wannan tambaya. You know, the Bible says in Numbers chapter 23 verse 19. Bible ya faɗa a cikin Number Sura 20 da uku aya 19 that God is not a man and God is not the son of man. Allah ba mutum bane kuma Allah ba ɗan mutum bane. Bai haiha ba kuma ba a haihe shi ba. That is what the Bible is telling you. Abin da Bible ka faɗa muku kenan. God is not a man and God is not the son of man. Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane. You know? The same thing in Hosea chapter 11 verse 9. Haka kuma a Hosea Sura 11 aya 9. God says, "I am God and I am not a human being." Allah ya ce, ni Allah ne, ni ba mutum bane. But Jesus is a man and Jesus is called the Son of Man in the Bible. Yesu mutum ne kuma ɗan mutum. Maryam ta haihe shi. Mahaifiya ta yi. To shi Allah wa uwa ta shi Allah da ya aiko Yesu. Was there creation before Allah? Shin akwai wata halitta kayan shi Allah? Babu ma wani lokacin da aka yi babu Allah. There was never a time when God did not exist. He was from everlasting to everlasting. He neither has a beginning nor end of life. He was the first, or he is the first without a beginning and the last without ending. But all souls must have to taste death. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Every soul must have to taste death. The Christians even believe that Jesus died. Kiristoci sun ma yarda cewa Yesu Almasihu ya mutu. To in kun ce Yesu Almasihu ya mutu, shin ya mutu ne yana matsayin Allah?
Ya mutu ne yana matsayin Allah? Allah na mutuwa? The Bible says no. In Habakkuk chapter 2 verse 15, Bible ya ce Allah bai mutuwa. Habakkuk Sura 2 aya 15. Therefore, in kun yadda Yesu ya mutu ko an kashe shi kamar yadda kuke faɗa, to ya nuna shi ba Allah ba ne. In ko kun ce Allah ne an ka kashe, to ku kawo mana hujjar shin Allah na mutuwa. In ko kun ce Yesu ba a kashe shi a matsayin Allah ba, ashe da ma can ba Allah ba ne. And if you believe that Jesus did not die as God, it means that even before his so-called death, he was not a God. Simple. Ya kamata ku fahimta. Even the book of Ezekiel chapter 28 verse 9, Ezekiel Sura 28 aya 9 in your Bible, a cikin Bible, it says, Bible ya ce, "Will God ever dwell with men on the surface of the earth?" Shin Allah zai zauna a cikin mutane ya zanka masu a doron ƙasa? Behold, even the heavens, the heavens of heaven, could not contain you. How much this temple that I have built? Ko saman saman ba ta ɗaukaka izza Allah, balle wannan ɗaki da na gina. Therefore, the Christian should think and believe that Jesus, the Son of Mary, is not a God, but Jesus is a human being created by the Almighty God without a father, just as Adam was created without a father and without a mother. Yesu Almasihu mutum ne wanda Allah ya halitta ba uba, kamar yadda Allah ya halicci Adam ba uwa ba uba, and he created Eve, the wife of Adam, without a mother. Ya halicci Hawwa ba uwa. Because with God all things are possible. Allah mai iko ne akan komi. In Matthew chapter 19, you know, verse 26 in the Bible. You know? So there were many messengers and prophets that passed away before Jesus. Akwai annabawa da dama sun shuɗe kafin Yesu Almasihu. And Jesus said he did not come in order to destroy their teachings, but to fulfill them in Matthew chapter 5 verse 17. Kuma Yesu ya ce bai zo don ya wofintar da karantarwa annabawan da suka gabace shi ba, amma ya zo ya cika su. Kenan akwai annabawa da dama, ba Yesu ba ne kawai annabi. قد خلت من قبله الرسل. وأمه صديقة. And the mother of Jesus was a holy woman, a saint. Kuma mahaifiyar Yesu Almasihu mai gaskiya ce kuma mai imani, mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah ce, mai gaskiya, mai riko da gaskiya, mai bautar Ubangiji. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. As we are told that the mother of Jesus was a saint, a holy woman, an impeccable woman, a faultless woman, a sinless woman, mai ɗabi'u kyakkyawa, obedience to God. Be obedient to God, prostrate yourself and bow down in prayer along with those who bow down in prayer. Ya Maryam, ki ji tsoron Ubangijinki, ki tsare mutuncinki, ki yi sujada kuma ki yi ruku'a tare da masu ruku'a. She was a Muslim. Mary, the mother of Jesus. Maryam musulma ce, mumina. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. That was how Allah honored her, how Allah blessed her. She protected her chastity. Ta tsare farjinta daga aikata alfasha. Allah ya ce muka hura a cikin shi, farjinta, ruhinmu, kuma ta gaskata kalmomin Ubangijinta, kuma tana cikin muminai masu tsoron Allah. Mary, the mother of Jesus, she was not a goddess. Ita ba Allah ba ce, The way and manner the Catholic people are calling her a goddess or the queen of heaven, and they worship her, and they made her graven image as if they saw her actual picture or original picture. Har suna mutum mutuminta kamar sun ga hotonta, suna bauta ma wannan mutumin, yan Catholic Church a Kiristoci. Go to their churches and see. So Mary was a holy woman, a saint, a devoted woman. She served and worshipped the Almighty God. Maryam, that is Mary, she was the mother of Jesus. So Mary did not know that her son was a god. But you, Christian, that have no any even connection with Jesus in terms of lineage. Maryam bata san cewa ɗanta Isa Allah bane, ku Kiristoci ku kun ka sani, kun yi ta sanin ɗanta. Do you know Jesus better than Mary, his mother? Why did Mary not call Jesus God or Son of God? A ina ne a cikin Bible Maryam ta kira Yesu Allah ko ɗan Allah? Ina ne? Babu shi wallahi. Mary had never addressed Jesus as a God or Son of God. The mother of Jesus. Do you know Jesus better than her? Kun san Yesu fiye da ita uwa ta da ta haihe shi? You know? Kana ya'kulani ta'ama. Both Jesus and his mother were used to eating and drinking. Da Yesu Almasihu da mahaifiya ta suna ci suna sha. Yes, Jesus ate food. Because the Bible says, Bible ya ce in Matthew chapter 21, verses 18 to 19, that Jesus was hungry. Bible ya ce a cikin Matta Sura 21 aya 18 zuwa 19 cewa Yesu Almasihu yana jin yunwa. Ashe in yana jin yunwa yana buƙatar abinci. And if he was hungry, he must have been in need of food. He must have depended on factors of growth and protect and other productions. He ate and he drank. In John chapter 19 verse 28, Jesus said, "I thirst." A Yohana Sura 19 aya 28, Yesu ya ce, "Ina jin kishirwa." Allah ne ke jin kishirwa? He was overpowered by thirst. And in Luke chapter 24 verse 41 to 43, a Luka Sura 24, aya 41 zuwa 43, Jesus asked for food to eat. Yesu ya tambaye a bashi abinci ya ci. Kuma an ka bashi. Sahabbai da suka kawo mai abinci ya ci. Was he then God? To shi Allah ne a lokacin da yake cin abinci? And in Matthew chapter 11 verse 19, a cikin Matta kuma Sura 11 aya 19, the Bible says, the Son of Man, Jesus, came eating and drinking. Yesu ɗan Adam ya zo yana cin abinci kuma yana shan ruwa. Can he be God? Shin shi Allah ne? And if Jesus ate and drank, idan Yesu ko yana cin abinci kuma yana shan abin sha, then he must answer the call of nature. To sai ya je bayan gida, sai ya je toilet, to put it in colloquial language. He must have gone to toilet to ease himself. Public convenience. Ashe ko in yana ci yana sha, to dole ya tafi yayi bayan gida, dole ya je toilet, dole ya je yayi bayan gari, yayi hitsari. He must urinate. And if you don't forget, your Bible says Jesus was circumcised when he was 8 days old. In ba ku manta ba, Bible ɗinku ya ce Yesu Almasihu an yi masa kaciya yana da kwana 8 a duniya. Luke chapter 2 verse 21. Luka Sura 2 aya 21. So Jesus ate and drank. So it means that he was not a God. Ba Allah bane. Allah said, وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. We did not send any of our messengers before you, O Muhammad, except human beings that used to eat food as they used to go to their various businesses in the market. Duk annabawa da manzanni da muka aiko gabaninka suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Yesu na cikinsu. And Jesus, what was his profession? Me a aikinsa?
He was a carpenter. Carpenter ne. Na yake ci abinci. Yesu was a carpenter by profession. And he learned carpentry job from Joseph the carpenter. Joseph the carpenter shi ya karantar da shi yadda ake carpentry. Wanda kun ce wai uba ne na a nan duniya. Luke chapter 3 verse 23. Wanda bai da uba, wai kun kirkiro mai uba, wai kuma Joseph the carpenter. Kuma kun ce Allah shine ubansa. Haba Kiristoci, to Allah ku riƙa tunani, haba. Ku haba dabbobi bane. You are not animals. You are human beings with common sense. A human being like yourself, you call him God. He ate, he drank, you ate, you drank. He went to toilet, you also used to go to toilet. He slept, Jesus slept, Yesu yana bacci. Matthew chapter 8 verse 23 to 24. Matta Sura 8 aya 23 zuwa da 24. He ate, he slept, yana bacci. But God neither slumber nor sleep. Psalm chapter 121 verse 4. Amma Zabura Sura 20 a 121 aya 4 ya ce Allah bai bacci, bai angaje, bai bacci. But Jesus slept. Unzur, see, kaifa nubayyinu lahum al-ayat, how we make the message so clear and explicit unto them. Ka dubi yadda muke musu bayani daki daki. Thumma unzur anna yufakun, and see how they are deluded or turn away from the truth. Kuma ka dubi yadda suke ƙauracewa daga gaskiya ko ake ƙauratar da su. And see how they are deluded, deviated from the truth. Eh? Then Allah says, قُلْ أَتَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. Say, will you serve and worship beside the Almighty Allah ma la yamliku lakum darran wala naf'a? Will you serve and worship beside the Almighty Allah someone that has no control over any harm or good to you? Wanda bai da wani iko ya kawo muku wani alheri in Allah ya hana muku, ko ya cutar da ku in Allah bai cutar da ku ba. Jesus, ku bauta ma Yesu, ku bauta ma gumaka, ku bauta ma Maryam. Even Jesus said, "On my own authority I can do nothing." Ni ban iya yin komai da kaina. Jesus himself was asking Allah for help. Shi ma yana roƙon Allah ya taimake shi. As we read in the Bible, kamar yadda muka karanta a cikin Bible. Mark chapter 15 verse 34, Markus Sura 15 aya 34, where Jesus prayed, inda yayi addu'a, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya Allah na, ya Allah na, me yasa ka yashe ni? Allah ka taimake ni. And Hebrew chapter 5 verse 7, da Hibrawa Sura 5 aya 7, where Jesus prayed to God, inda yayi addu'a for God to save him from death, cewa Allah ya kare shi daga mutuwa, and he was even crying, yana kuka. He was asking for help from God, yana neman taimakon Allah. To wanda bai iya taimakon kai ne zai taimake ku kuke kira ne Allah? Someone that cannot even help himself. You know? Wallahu huwa sami'ul alim. And indeed Allah is the all hearer of supplication and the knower of what you hide. Allah shine ke jin abubuwan da kuke faɗa da addu'o'in da kuke yi da maganganun da kuke faɗi na batsa da blasphemous ɗin da kuke yi, kuma shine masani ga abubuwan da kuka ɓoye a cikin zukatanku. Therefore, this particular verse is enough for you, the Christians, to know that Jesus is not the Almighty God, but Jesus is a human being sent by the Almighty God, and he depends on God for his sustenance and his living. Waɗannan sun isa ku gano cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, kuma ya dogara ga Allah ga bukatunsa na duniya da lahira. So we are stopping here. Insha Allah we will continue. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is a Ramadan package for our Christian brethren to know. Masha Allah, barakallah.